Cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, ban san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku agaje ni ƴan uwa, ku bani shawara. Me ya kamata wai na yi, ku bani shawara, ku bani shawara na bar tunka da warwara, ku bani shawara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci inda muke ba masu kallon shirin Kalmomin Ubangiji da yake koyar da karatun Alkur'ani haƙuri saboda mai sada shirin Ku Bani Shawara wanda zai tattauna batutuwa masu muhimmanci da kuma lura da yanayin tafiyar malam, shi yasa muka karɓi wannan lokaci. Ina mai gida mai niyyar ƙara aure? Ina mai gida mai uwar gida da amarya? Ina uwar gida da amarya? Ina wadda za ta samu abokiyar zama? Ina dangin uwar gida? Ina dangin amarya? Ina masu fama da rikici da rashin jituwa abokan zama? Sai ku biyo mu a cikin wannan shiri saboda ku ji hanyoyin da za ku magance wannan matsaloli wanda kuke fama da su da kuma hanyoyin da za ku samu sa'ada da jin daɗi wanda zai kawo muku zaman lafiya da kwanciyar hankali. Matakan zama da kishiya kashi na biyu tare da babban malaminmu a Sheikh Abu Asim Muhammad bin Uthman, malami sannan kuma limamin masallacin Masjid Sahaba wanda yake Kundila a jihar Kano ta tarayyar Najeriya. Malam, muna sake marhabin da kai a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. To yawa masu kallo da saurara, kar ku manta wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne a inda lambobinmu za su zo muku akan akwatin talabijin. Sannan kuma muna ba ku haƙuri akan rashin lokaci da malam bai samu ba ya ƙarasa matakan da ya kamata a ce kishiyoyi sun zamna tare. Sannan kuma insha Allahu wannan karo ba za mu kawo muku wani abu daga waje ba, wataƙila mu samu ɗaya Musa, amma duk lokacin yanzu zai kasance na malam, sai kuma kiran da za ku yi a cikin wannan shiri sai ku kasance tare da mu. Sannan kuma sai ɗan abin da ba a rasa ba na wasiƙun masu kallo da suka turo muna akan wannan shiri. Malam, muna jaddada marhabin da kai.
Barakallahu fina wa fikum jami'a.
To malam, da dai har mun yi ban kwana, to Allah dai ya kaddara kuma an sake saduwa saboda Eh wallahi.
Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin.
Insha Allah ya kuna khairi insha Allah.
Insha Allah.
Eh, Allah ya sa haka shi ya fi alheri.
Amin ya Allah.
Zaman da muka yi ranar Alhamis, matakan zama da kishiya kusan an faɗi kusan guda takwas nake gani, wanda idan ban manta ba akwai ita wadda aka yi wa kishiyan ta yarda cewa wannan hukunci na Allah ne, sannan kuma ta tsarkake so ga ita wadda za ta zo, sannan kuma ya zamanto akwai girmama a tsakaninsu.
Na'am. Na'am.
Haka kuma ya zamanto shi ma miji yana da gudunmuwa wadda zai bayar wajen gyara zamantakewa da inganta shi.
Shi ne ma ke da kusan mafi mafi tsoka a cikin kaso ɗin.
Eh, insha Allah dama da yawa suna ganin cewa su ma mazan suna ganin su ne adda matsala, haka mata su ma suna ganin mazan ne suke kawo rashin wannan abu.
Eh, haka ne.
To malam, kaɗan daga ciki kenan yanzu zan ba ku dama saboda mu ƙarasa wannan matakan kafin mu duba wasu abun da za mu tattauna a cikin wannan shiri.
Gaskiya ne. Masha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullahi as-Sadiq al-Amin. Wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala kulli man sara ala minwalihi wa ihtada bihudahu wa iqtafa atharahu ila yawm al-qarar wad-din. Ku shakka babu mun ambaci waɗancan matakai, ba mun faɗi su ba ne hassaran, yani ba iyakansu ba kenan.
Mm. Na'am.
To amma zaka iya hararo da yawa.
Na'am.
Da muka zo kan gabar miji, lallai muhimmin abu ne. Zaka iske yawanci malamai da masu wa'azi ana ta magana kullum sifofin mace na gari, sifofin mata na gari, ina sifofin masu maza na gari din?
Mhm.
In aka yi maganan mace ta kirki ta zama kaza kaza, ya kamata kuma a samu namijin kirki ya zama kaza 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 kaza.
Ƙwarai kuwa.
To kaga daga cikin abin da ke kawo kwanciyar hankali tsakanin kishiyoyi baina qausain, mun ce miji ya haɗa su tsakaninsu.
Mm. Mm.
To mataki na tara, tunda mu ambaci takwas ko mu ɗauka bakwai, na takwas jahilci.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Jahilci yana da matuƙar rawa da yake takawa mai muni wajen dagula da ɓata da kuma taɓarɓarar da rayuwar Ainihin kishiyoyi.
Na'am.
Domin jahilcin nan zai kai ga a shiga gida, a shiga gun bokaye. Duk wadda kuma ta san haɗarin zuwa gun boka ai ba za ta tafi ba.
Jiddan.
Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi cewa duk wanda ya je gun boka ko mai duba ya kuma yi imani da shi, to ya kafirce da abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga in dai da ilimi za ta san haɗarin zuwa gun boka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wanda zai yi tsayin daka ya ga wannan bai faru ba shine miji. Shi sa muka ce mataki na takwas kenan. Lallai lallai ilimi ya game gidan.
Na'am.
Ko dai miji in yana da hali, na ce hali a nan ilimi shine babban hali ai.
Na'am.
Kuma yana da lokaci, kuma dole ma ya ƙirƙiri lokacin ya sanya musu littattafai da suke taimakawa wajen gyara rayuwar ma'aurata. Misali akwai littafin al-huququz zawjiyya, al-ma'ashar zawjiyya, an yi rubuce da yawa akai.
Ƙwarai.
Ya ce to da Allah barin so miki wannan littafin kuma ku zo mu karanta daki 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 daki. Malam, in ka ba mutum ilimi ka gama ai.
Ƙwarai kuwa.
Ka kare. Inda ilimi to in wani abu zai taso mata na ainihin mugunta ko zuwa gun boka, wannan tsoron Allah da ilimin ya bata sai ya danna wancan shedanci din. Ba ana nufin cewa ɗan adam taka ba za ta yi aiki ba ne. A za ta yi aiki mana, kishi da sauransu. Gidan manzon Allah ma an samu, amma nasu ai mai tsafta ne, mai kyau ne, kuma a nuna mana mutuntakarsu ne, bai kuma wuce iyaka ba.
Mm.
Kuma Qur'ani ya sauko ya saddada su gaba ɗaya suka sadu da misali.
Har ma ina manzo sallallahu alaihi akwai lokaci da ma ya bar gida kusan ya kai kusan wata kafin ya dawo saboda rikicin kishi malam.
Allahumma salli sallim alaihi. Eh, ƙwarai. Ya ce mana na Aisha ma ya bar ɗakin ta wata guda.
Mm.
Ta ce ya rasu gashi ka dawo yau kwana 29, ya ce ke da Allah ai wata kan ka sai ko 30.
Ya salam. Kuma san ta fi matsuwa baya nan.
Madalla, a nuna maka cewa ka ce za ka cire kishi daga zuciyar ya mace ko namiji, kamar ka ce kada ya hawaye ne in aka dake shi.
Mm. Na'am. Na'am.
Kamar ka ce abu ne wanda yake jibilli, ɗabi'ar mutum ne.
Na'am.
To amma ai da aka ce misali kada ka yi fishi, wani ya ce ya manzon Allah ausini, qala me?
Ausini. La taghdab.
Kar ka ɗauki la taghdab in yi fishi kuma ya haramun ne. A abin da ake nufi kar ka yi fishi, fishin da zai tasiri har ka wuce haddi.
Mm.
Amma ba za a kore mutum insaniyarsa ba ai.
Sosai.
Ma'ana kar ka yi fishi wanda zai fidda kai daga da'ira, amma an saba wa Allah sai ce kar ka yi fishi?
Mm.
Ala. Saboda kar ka yi fishi a fahimci abin da kyau. To kamar a ce kar ki kishi ne. Ha, idan ta ɗauki kayan mijinta ta wanke, ai kishi ne. Ke ma ki mana.
Wannan kishi halal kenan malam.
Ina kishi ne mai kyau, mai tsafta, farin kishi kenan.
Eh. Na'am.
Shine ainihin alghira at-tayyiba.
Mm.
Na yi wani aboki yake gaya min, ya ce wallahi malam da ne aure, na auro ta biyu, sai ya zamanto kowace na rige-rige ne a kaina.
Na'am. Mm.
Haka yake gaya min. Allah ya rahamshe shi, ya rasu.
Amin ya rabbal alamin. Allah.
Ya ce wallahi kusan gasa suke a kaina. Wannan in taimin sai ɗaya ma taimin. Kowace tana ƙoƙari ta yi kasabi na mawadda, ma'ana ta sami soyayya ta.
Sannan kuma wannan abin da suke ba wani ƙyashi ko wani ƙulli a cikin zuciyarsu.
Ko kusa babu nunkufurci ta yi yayi. To wannan shine ainihin kishi mai rai, ba matacce ba.
Ya salam. Mm.
Kuma wa fi zalika irin wannan ya kamata a yi tanafusi.
Falyatanafasul Na'am.
Amma kishin sai na gama da ke, sai na jawo shi, zan je gun malam mai gani har hanji, malam mai kulumboto, malam mai sai haza shirku ya akhil karim.
Mm. Astaghfirullah.
Wannan ba shi ba ne kishi alkhairi. To da haka matakin zama da kishiya na takwas, ilimi mai amfani yana da matuƙar muhimmanci.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma
Malam, kafin ka fita daga ilimin nan, ka ce jahilci shi yana kawo matsalan tsakanin abun.
na'am, ƙwarai da gaske ai jahilci ne ƙashin baya ai.
To malam, wani lokaci za ka samu matan suna da ilimin, suna da wayewa ta addinin da ta bokon ma idan an duba ta.
Na'am, na'am.
Amma duk da haka sai ka ga kuma ana zuwa wajen mai ganin har hanji ɗin nan da ka faɗa.
Eh, to wannan kuma ai mushkila ce.
Na'am.
Ka gani malamai sun ce in baka sani ba ka aikata, to wannan musiba ce.
Mm. Na'am.
In ko ka sani to musibar ta fi girma.
Mm. Ta fi girma.
Idza kunta la tadri fatilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu.
Musibatu a'zam.
Ka ce ta yi ilimi, ta je gun boka, kenan musibar ta fi girma dan ta sani.
Mm.
A in ta je gun boka kuma ta yi bankwana da addinin Annabi Muhammadu. Cikin hadisin da Imam Muslim, a gani wanda ya je gun boka ya tambaye shi ko bai imani ba, sallarsa ta kwana 40 ta bi ruwa.
Astaghfirullah. So. Wallahi.
Ashe masifa ce. Maganar gaskiya ne. Akwai wanda suka yi ilimin, amma ilimin a kukuturu sai surutu ba aiki.
Kamar sai himari kenan ya hamilu asfara.
Kwarai da gaske jaki ne da ke ɗauke da ainihin mujalladi na mujalladat, ina amfanin sa misali.
Saboda haka in dai har aka ce mai ilimi ce ta yi haka, abin ya, amma kar ka manta, ko da ta yi wannan kauce hanya din, in dai da ilimi, to kuma za ta fi saurin komawa kan hanya.
Kuma na'am.
Saboda ilimi na da wannan tsari din, ko shakka babu.
Sun dama ta san tana abin da take, ta san ba ta san laifi.
Ta san laifi ne. Ai ilimi na da wannan abu din. Ilimi kan taka maka burki, abu kaza ba kyau, don me kake yin sa? Ilimi kenan. Ilimi kan kimanta ka. Ilimi sifar magabata ne. Ilimi sifa ce ta bayan Allah na gari. Ilimi ba a sace shi, kuɗi ana sacewa.
Ƙwarai kuwa.
Ilimi ba a fashinsa, amma ilimi ana. Ilimi shi ke gadinka, kuɗi kake gadinsa.
Ƙwarai.
A shi kenan lallai samun ilimi mai amfani, ce mai amfani, kaidi ai.
Ƙwarai kuwa.
Ba wai tarin larabci ko littattafai ba shi ba ne. Al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala laysa bitamwihi, kuma sun ce mal ilmu illa al'amalu bihi.
Qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwih. Illa al'amalu bihi.
Ilimi aiki ne, kuma ma'abota ilimi na cewa hatafa ilmu bil amal wa illa irtahal.
Bil amal.
Ilimi ya ce ku fa yi aiki da ni, in ba haka ba zai tafi abinsa. Hatafa ilmu bil amal wa illa irtahal. Ku yi aiki, in ba haka ba zan tafi. Da haka in dai har mace tana da ilimi kuma take rigima da wai kishiya, har take bokanci, to ai ba mutum bace, dabba ce a rigar mutum kawai. Jahila in ta yi, to ka ilmantar da ita. Ai an ce masu ilimi mutane iri huɗu ne. Akwai wanda ya sani kuma ya san ya sani, to wannan ku tambaye shi, malami kenan.
Ya salam.
Akwai wanda bai sani ba kuma ya rufa ma kansa asiri bai sani ba, to ku ilmantar da shi.
Ya san bai sani ba.
Eh, akwai wanda kuma ya sani amma bai san ma ya sani ba, wannan bacci ke, ku farkar da shi. Akwai wanda bai sani ba, bai san bai sani ba, wannan ya ƙasa ake, jahili kenan murakkabi.
Bai san bai sani ba. Astaghfirullah.
To ita wadda ta sani din ta je ta faɗa cikin haramun, ina za ka aje ta? Ta sani kila ba ta san ta sani ba, ghafila ce, ko kuma ta bi son zuciyarta. Da haka lallai matakin da ke taimaka ma zaman aure nagartacce a matakin kishiya da kishiya ko yar uwa da yar uwa, dan na fi son wannan kalmar, wallahi ilimi amfa. Sannan kuma idan misali
Na'am.
yar uwarta ta shagala da karatu, ita ma haka, ai ba su da lokaci na wani kunji kunji kunji. Da haka mijin in yana da karatu ya dinga ba su assignment. Ki je ki binciko mana matayen annabi, kowace ki ba mu tarihinta, ke kuma ki je ki kawo dalilai guda 10 da ke kawo yawan mutuwar aure.
Ya salam.
Ka shagaltar da su.
To malam,
Sukan ce al mashghul la yushghal, shagaltacce ba shagaltar da shi.
la yushaghalu.
Ai in kaga kus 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 da kinji kinji da gutsu fesa, an gane ko, da ya fi ci faɗi, to babu abin da za a yi ne.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Aina saboda ka ilimi mai amfani na matuƙar taimakawa, taimako ba na wasa ba, wajen kawar da mummunan gaba tsakanin ma'aura guda biyu, mata da miji, abin nan kishiyoyi kamar da ake ce,
Na'am. To malam, kamar da ka faɗa, idan shi miji yana da hali na ilimi da kuma lokaci.
da kuma lokaci. Na'am,
To wani lokaci akan samu mazajen da ba su da ilimi. To su wane mataki ya kamata su ɗauka wanda za su cika wannan gurbi na ilimi?
gaskiya ne, idan miji ba shi da ilimi, to dole ne ya kai matarsa inda za ta samu ilimi nagartacce da zai gyara mata duniyar ta kafin lahiranta. Wannan wajibi ne, babu wata musawama a kai.
Na'am.
Ka gane, matarka yanda ciyar da ita ta zama dole, ilmantar da ita fi kasancewa wajibi. Saboda mutum abincinsa iri biyu ne. Akwai abinci na gangan jiki. Abincin gangan jiki me amfaninsa? A ci ya bi jiki, na zuwa ƙazanta ya tafi na, amma abincin ruhi shi ke gyara mutum. Da haka suke cewa mutum da ruhi yake mutum, ba dangan jiki ba. Suka ce ya mai jiki wahala, ka wahalar da kanka. Ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi ata'abta nafsaka fima fi khusranu aqbil ala nafsi fastakmil fada'ilaha fa anta bi ruhi la bil jismi insanu.
Ya salam. La bil jismi insan.
Da ruhi kake mutum. Da haka idan ya zamanto ba shi da ilimi ya auri mace mai ilimi, to muna gani an yi ƙwara a nan wurin. Da haka suka ce ana buƙatar wato kufu, tana da ilimi, hafizar Qur'ani ce, tana da hadisai, sai a ce to fa wannan yarinyar an mata tarbiyya a gidansu, an ilmantar da ita, ka tsare mata wannan karatun, kada karatun ce ja da baya. Gaskiya zai fi kyau ma a samu wanda ya fita karatun, saboda an ce miji ya fi mace abu uku: ya fita shekaru, ya fita ilimi, ya fita kuɗi, ya fita jaruntaka.
Ya fi mace uku. Ya salam.
In ba haka ba sai zamanto solo biyu, an gane ko, mijin babarodo a cikin gida.
Yanzu zamanto su sha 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 kamar in ji wani.
Ƙwarai da gaske, wani irin gaso rogo, wani irin gashi nan abin nan salbotari, ka gane ko?
Sako tumaki.
Da haka na'am, abu ne muhimmi a wannan gaba Ya zamanto yana da lokacin ko ya ilmantar da ita ko ya ɗauko mai karantar da ita.
Na'am.
In na ce mai karantar da ita nan sai an kiyaye.
Ya salam. Shi ma sai an yi ƙaidi a wurin.
Ba fa namiji ba. Ba namiji ba, baya halatta. In namiji ne to ya zamanto akwai sauran mata a makwabta ko kuma ya zauna shi da ita su yi karatu gaban malamin.
Na'am.
Amma malamin da ba mijinta bai kaɗai ta baya halatta, sai dai in ɗan uwanta ne ko wanta ko wani ya biya shi misali.
Idan da lalura fa malam?
Larura kamar ya?
Ya zamanto babu ba za.
Sun ce larura akan kaddara ta gwargwadonta. Adar tuqaddaru bi hasabiha ko bi qadariha.
Bi ƙadari.
Kamar ya idan kaddara duk garin ba malami, shi ma ko bihin bai sani ba, bata san kuma komai ba, to sai mu auna tsakanin haramcin ya kaɗaita da ita da kuma illar zamanta cikin jahilci.
Sai wancan wanda shi ba su.
In mun samu daman cewa kai illar zamanta jahilci ya fi hatsari, in muna da wannan shikenan sai mu yi irtikabu a khaffid dararai.
Na'am. Na'am.
Nasir Sa'ad yana cewa walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma attirari wa kullu mahdhurin ma bi qadri ma tahta darura.
بالاقتدار ولا محرم مع اضطرار مع الضرورة تحتاج الضرورة.
In har haka ne sai mu duba mu ga to shikenan ya kadaita da ke haramun ne, mun yadda. To amma kuma ki zauna da jahilci har biki san Allah ba ki shiga wuta, shi ma haramun ne. Wanne fi hadari?
طبعا.
Tare da gaskiya za a sha wahala a ce an kai ga wannan.
نعم.
Idan ma baya zama a nemo kaninta mana, a nemo wanta mana, dole dai akwai yadda za a yi.
نعم.
Ba wancan mutum ya in kuma babu to kai ta makaranta a unguwa.
ممتاز.
Dole unguwa a makaranta ana karatu. Dan da yawa mata sukan ce wallahi malami yana zuwa makaranta. Sai mu ce in dai abu ne da ya zama larura ba ilimi na nafila ba, dole ne awwalu ma yajibu ne.
نعم. على المكلف.
Nan ba alal zauji a nan za mu ce an gane ko ya kai ta makaranta wajibi ne.
نعم.
An gane ko? Saboda haka domin wannan zai matuƙar taimakawa wajen gyara zama tsakanin ainihin wato me ake cewa kishiyoyi.
To malam, bari mu duba bayan jahilci, mu duba abu na gaba wanda zai taimaka wajen zamantakewan kishiyoyi.
Na'am. Eh, daga ciki akwai kuma taimakon iyayen gida guda biyu.
Na'am.
Ita mata ta farko uwar gida ko su uku ne ko nawa ne, kowace daga cikinsu danginki da dangin 'yar uwarki kas su taimaka wajen gurɓata zaman.
Na'am. Malam, kana kenan dangi suna da gudunmuwa da za su ba wajen tabbatar zamantakewa.
Ƙwarai da gaske, guduma mai tsoka kuwa, guduma mai tsoka. Yanzu misali sai aka ce to mun samu labari kina cin mutuncin 'yarmu, to za mu yi maganinki. Ana samun haka ai. Kaga sai bango ya tsage, wai ƙadangare ke samun gun shiga.
Mm. Ƙadangare ke.
To idan misali da ke da 'yar uwar zamanki ba ku ba da ƙofa ba, akwai wanda na samu labari su biyu ne, wallahi da 'yar uwarta in ba ta da lafiya, kai tana ma da lafiyan, takan ce wance girkin nan ki haƙuri in miki yau.
Ba za a samu wani. Na'am.
Ba fa takan ce zan miki girki, ta san mai gidan yana ɗakinta ne.
Muna da wani akan layi kafin mu gama wannan gaba.
To masha Allah.
Assalamu alaikum. To yana layin sa ya yanke.
An gane ko? Bari in miki wannan girkin.
Na'am, bismillah malam.
Ita za ta yi mata girki, ta taimaka mata. Aka ce ta yi rashin lafiya ta je ta tare a wurin ta da izinin mai gidan. To ka haɗa irin wannan da mai mugun karin magana, ya na iya da wanda ta gagari wuta, waje kishiyar ƙonanniya mai wannan mugun zuciya misali.
Wanda ta gagari wuta. Ji kishiyar ƙonanniya.
Nan akwai iltiham tsakaninsu, akwai wi'ama yani, akwai haɗin kai, akwai taimakekeniya, akwai jin kai, akwai tausayi.
Na'am. Assalam.
Ta ya za a yi dangin wannan su samu gindin zama, samu shigowa?
Babu.
Amma lokacin da aka sami irin tsofaffin nan masu gulma ta shigo,
Malam, muna kafin mu zo akan wannan tsofin muna da wani akan layi.
to bismillah,
Su ma akwai nasu daban.
to barakallahu fikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Ina Ibrahim Zakari daga Warri Delta State, Nigeria.
Malam Ibrahim daga ina?
Warri Delta State, Nigeria.
To bismillah Malam Ibrahim, muna marhabin da kai.
Ina wuni malam?
Kana lafiya Malam Ibrahim?
Lafiya kalau, lafiya malam.
Barakallahu fik.
Malam, misali mutum ne yake da mata guda biyu.
Muna jin ka Malam Ibrahim.
Ina jin ka ina.
Mutum ne yake da mata biyu, ɗaya a ƙauye ɗaya a birni. Ya abu da ya danganci abincin da yake ci a birni, a dole ya ce ita haka a ƙauye. Shi ne ke son ƙarin bayani daga kai.
Malam Ibrahim, mutum ne yake da mata biyu, ɗaya a ƙauye ɗaya a birni?
Eh, na yes.
Na'am. Sai
Yake ce abin dangane da abincin da yake ciyar da su.
tamam yayi.
Mun fahimci tambayar ka insha Allah.
Ya dace a ɗauke. To masha Allah Malam Mansur Magawata, na gode da yawa.
To, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yawa.
Amma.
To malam, bari na mu amsa tambayar Malam Ibrahim kai tsaye tunda
Tambayar Malam Ibrahim ba? Malam Ibrahim daga birnin Warri a jihar Delta a Najeriya.
Delta.
Wurin zuwa na ne alhamdulillah lokaci lokaci.
Allahu akbar.
Tambayar da yake yi, shin mutum ne ke da mata biyu, ɗaya tana birni, ɗaya tana ƙauye.
Ɗaya tana ƙauye. Gani abincin ta kan ya bambanta.
Madalla, watakila ana fahimtar abincin ƙauye bai kai na birni daɗi ba, shine abin da kila yake tambaya a kai.
Eh, eh, ƙwarai.
Ba lallai ba ne ya zama haka. Ta yiwu kuma abincin ƙauyen kuma fi na daɗi.
Na'am.
Abu ne nisbi wanda ke da dangane. Amma mu ɗauka da yawanci in aka ce birni an fi tsammanin an fi samun lokacin jin daɗi a wurin.
To malam, muna da wani akan layi kuma kafin mu sa za mu sake dawo kai mu karɓi wannan na kan layi.
Abu mu ƙara amsa masa ba ai. To babu laifi. Na.
Assalamu alaikum Malam Sa'id daga Najeriya. Malam Sa'id. To ina ganin layin Malam Sa'id yana da matsala.
Hello?
Na Malam Sa'id.
Hello? Yalo, yawa. Nake mutum ne, to masha Allah.
Muna marhabin da kai Malam Sa'id. Bismillah.
Ah, mutum ne, okay, kana ji na?
Muna jin kai.
Okay, to mutum ne, okay, matarsa idan za ta tambayi, za tana misali tana da hali in za ta fita anguwa ta fita a makare.
Na'am.
Yawa, kamar misali lokacin la'asar ta yi kusa haka, amma daga baya sai rantsuwa ya ce nan gaba idan ta sake kaiwa wannan lokacin, in dai ta wuce, ya ajiye lokaci, in dai ta wuce wannan lokacin to ba za ta kuma fita ba.
Na'am.
To daga ƙarshe da ya yi nazari sai ya ga akwai
Yani na'am.
dalilin da ya sa take kira wannan lokacin, ya zai iya dawowa, zai iya, ya zai warware rantsuwarsa?
Malam Sa'id, idan tana zuwa tana kai la'asar shine ya ce idan ta kai wannan lokaci me zai mata?
Na. Eh, ba za ta kuma fita ba, ba za ta fita ba, ya yi rantsuwa.
Aiwa.
Ya yi rantsuwa.
To.
Eh, to ya zai warware rantsuwar bayan gane cewa akwai dalilin da ya sa take kaiwa wannan lokacin?
Tamam, jayyid. Ba matsala.
Warware rantsuwar.
Kana da wata tambayar?
A babu, alhamdulillah.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin malam ana dan nuna min cewa za mu je hutun rabin lokaci mu dawo.
To babu laifi, masha Allah.
To ya masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je hutun rabin lokaci, za mu sake dawowa sai mun dawo.
Cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, ba san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara.
Da ya kamata mace ta zauna da abokiyar zamanta, wanda a Hausa akan ce kishiya, da cewa na fi so a ce mata abokiyar zama. Na farko abin da zan ce shine, wato kullum mutum ya ɗau nasihan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ma'ana ta yi mata abin da take so a yi mata. Sannan na biyu, ta riƙa tuna cewa wannan abokiyar zaman nata makwabciya ce, wannan abokiyar zaman nata yar uwarta ce a cikin addini. Sannan kuma abin da suke cewa wato what goes around comes around, abin da ake nufi ma'ana what goes around comes around shine cewa abin da kai shi za a yi maka, ko abin da ka aikata shi za ka, abin da ka shuka shi za ka girba. Da haka mace in tana so ta zauna lafiya, ta ji daɗin zamantakewa da ita abokiyar zamanta, ta riƙa tuna cewa wannan makwabciyar tata ita ce farkon wanda Allah zai karɓi shaidar ta akan ta fa, domin makwabci akan makwabci shine sharabin shiga aljanna ko kuma samun azaba. Haka nan kuma ta tuna cewa yar uwarta ce a musulunci, tana da haƙƙi akan ta ta wannan ɓangare din. Abu na uku, ta tuna cewa abin da ya sa ta shigo gidan nan saboda sun yi tarayya akan wani abu babba, shine ƙauna da soyayya ga wani mutum guda ɗaya, shine mijinsu. Dukkaninsu a zahiri in dai tsakani da Allah suke ƙaunarsa, ya kamata a ce suna tuna wannan. In har kana son mutum to kana son abin da yake so, da haka sai yake haƙuri da wannan. Sannan kuma mafi zaman lafiya da kuɓuta shine sanin abin da ya dace da yin abin da ya dace. Sannan kada mu manta da cewa Allah kaɗai ya san wa zai rayu da me a wani lokaci. Babu mamaki wannan da kuke zama ɗin, kuke kyautata ma juna ɗin, ita ce kuma za ta ɗauki nauyin ɗawainiya da tarbiyyar 'ya'yanki. Ba mamaki in ku zauna kuna zama na ɓatanci da rashin yadda da rashin mutunci tsakaninku, ya kasance ƙarshe kuma an zo an tafi, kuma intance dai za ta koma ta ɗau nauyin wannan 'ya'yan naku. Ina ga waɗannan abubuwan aka yi amfani da su za su taimaka wurin wato sama da zaman lafiya da kuma fahimtar juna tsakanin ma'aurata. Wassalamu alaikum.
Ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, ba san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara.
Malam Ibrahim, Ɗaya tana birni, ɗaya tana ƙauye. Wajen abinci.
Eh, daga wuri ba. Ko shakka babu, idan mutum yana da mata biyu, ɗaya tana birni, ɗaya tana ƙauye, yanayin abincinsu sai mu ce ya danganta ga bukatarka da halinka.
Na'am.
Ita ta ƙauye, yi ƙoƙari ka bata abin da a yanayin rayuwar ƙauye ita ta gamsu da shi.
Na'am.
Ba dole ba ne ka ce wanda ke birni sai ka bata abin da ke can. Ka fahimce ni?
Na'am.
Misali, a ƙauyensu ita aurinta idan ka bata shinkafa da nama, ba sai ka haɗa mata da misali kayan maƙulashe irin na birni ba. Ita ya wadata da ita, ba ta buƙatar wancan. In ta samu natsuwar, ba za ka ce dole abincin sai ka kawo nan ba misali. Amma akwai abin da ake kira alƙasimul mushtarak, yani abu wanda yake Madalla, dole dai a samu abin da zai gamsar da ita ya kuma gina mata jiki.
Abin da zai haɗa su gaba ɗaya.
Idan abincin ƙauye yana gina jiki kamar na birni, to me matsala ne? Abinci abinci ne. Wannan shine Qasim al-mushtarak, an gane, abin da ya haɗa kowane daga ciki. Amma misali ka ce sai ta ci kek da kayan kwalama da makulashi, wannan ba dole ba ne in dai akwai wancan. Sai dai babi ne ainihin muhimmin gaske, duk abin da zai ƙara fifiko da girmamawa abu ne muhimmi. Yanzu misali, idan ka ci abinci da nama ba man shanu, abincin ya ciwu?
Ya ce ba.
Kai, ba ma nama ɗin. Sai dai Hausawa sun ce tuwon girma miyan nama. To in ba nama ba a ce ba misali. Ita ta ce ni ban ma damu da nama ba, kaddara, sai ka ce dole sai kin ci.
La.
Haka kuma misali a ƙauye akwai abinci, abin da muke al'akalatu sha'abiyya irin na misali dan wake, irin su gittere, irin sauran tuwo.
Na'am.
Sai da ce wallahi ina marmarin abincin ƙauye, ita kuma tana birni, sai ka ce kuma haramun ne?
La la.
Kar mu takura ma kanmu wannan. Ka kalli menene abin da kowa za ta gamsu da shi. Amma abin da ka san Qasim ne mushtarak, dole ne gina jiki ya gamsar, wannan shine abin da ya kamata ka lura.
Dole. Na'am.
Sannan kai ka san kuma abin da in kai daidai ne. Na'am, ana buƙatar cin daɗi a birni, ka aika musu, shi ma can na ƙauye ka kawo musu, don dai ka zauna lafiya. Babban abin da ya fi dacewa, ka ba su abinci irin na hali, magana mai kyau, magana mai daɗi.
Na'am.
Wance kinji kinji ban samu hali ba ne wallahi.
Ya salam.
Wata in kai mata magana mai kyau, ka je kai ta cin abin da Allah ya hore maka.
Ya ishe.
Amma kaddara ka turo mata duk daɗin duniya, amma kana mata magana mara kyau, ka zagi iyayenta, ina amfanin sa misali?
Ba amfani.
Ina.
To malam, tambayar Malam Sa'id daga Najeriya yake cewa mutum ne yake da mata tana zuwa unguwa haka. To sai rantsuwa cewa ba za ta fita ba a fahimtar da ni ma tambayansa. To daga baya sai ya fahimci cewa fitan nan tata tana da muhimmanci.
Shi yasa ba a so ka yi sauran rantsuwa ai.
Na'am.
Ka yi rantsuwa wallahi tallahi, tsaya tukun ya akhil kare. Idan ka ce wallahi tallahi in kika sake fita, ko kuma wallahi tallahi ba za ki fita ba. Ka ce wallahi tallahi har ma da billahi, haruffa uku, ba za ki sake fita ba zuwa unguwa ƙarfe kaza. To ka yi rantsuwa, kuma da ka bincika sai ka ga ashe wani uzuri ne mai matuƙar muhimmanci da ke fitar da ita. Shikenan, sai ka je rantsuwa, ka je kai kafara. Za ta fita, sai kai kafara. Azumin ka kwana 3, in ka so ka yi a jere, in ka so kuma ka a yanke, ko ka ciyar da mutum 10 abinci daga tsaka-tsakin abin da kuke ciyar da kanku.
Na'am.
Ka fahimce ni? Saboda haka in dai ka yi rantsuwa ka ga abin da ya fi dacewa, to ka bar rantsuwar, ka je zuwa ga abin da ce, sannan ka yi kafara rantsuwanka. Haka ya tabbata cikin nassi.
To malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Barakallahu fina fikum.
Kafin mu ci gaba akwai wata wasiƙa da muka samu, ina son mu ɗan karanta ta kafin mu ci gaba.
To bismillah.
Wata baiwa Allah da ta aiko da wannan wasiƙa take cewa namiji ne yana zaune da matarsa, da zarar ya samu buɗi ya yi gida sai ya je ya auro 'yar boko, ya ce tare da ita za a tare, kuma ita za ta zama kamar mata fi mijin nan a gidan, don sai abin da ta ce shi ake yi. Har take gaya wa uwar gida cewa ita ta fi ƙarfinta don komai a hannunta yake. Malam, wani taliki za ka akan wannan magana?
Taliki na akan wannan, Hausawa sun ce sai wawa, sai mahaukaci ke rena mafari.
Na'am.
Ai magana ce. Ma'ana wannan matar taka wataƙil kafin ka zama komai kuke tare. Tare aka yi muku aure. Kai ne mijinta na farko, ita ce matarka ta fari. Akwai mutunci, akwai kimantawa na karkamanci wannan falala ɗin. Saboda haka wata ta zo maka rana tsaka bayan ka samu abin duniya, wataƙila saboda abin hannunka ne ma. Ita ta ganka ne da samu, waccan kuma ta ga talaucinka. Ƙila ma a ƙoƙarinka na ka zama wani abu sai da ka bi ta doron abin da ta baka tukun.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kuma za a zo wato a yi Bakin kaza cika gogi, har ka ba da dama wannan ke faɗin bakar magana. Ta'aliki na, masu irin wannan halin su tsoraci Allah. Ba muna cewa dan matarka ta fari ta zo da abin da yake nata da wanda yake ba na duk a tara a bata dan tana ta farko. Ke kuma karki sa kwalama dan me ta zo ta yi tarayya da ni game da mijina. Inda fahimtar juna cikin matakai da muka ambata a baya duk akwai waɗannan abubuwa ɗin. Amma muna jaddada akwai masu wannan. Wasu kuma suna takama da cewa su 'yan boko ne. Dan na taɓa ganin irin wannan matsala, aka zo aka same ni. An auro ta daga baya, amma tana ganin yar boko ce, ma'aikaciya ce, ta dinga shan kanshi, tana wani borokoko da torokoko da kafafa misali, ni ce wancan. Aka rena matan gidan, cin gidan sai zama matsala ga ainihin su, kuma suke da manyan 'ya'ya. Na ce da mijin, to kana son ka kunna wata fitina gidanka, wannan ta zo daga baya, waɗannan kuma suna ganin 'ya'yansu haka suka su ganku. Yanzu ka zo ka fifita su daga baya, ka kyauta ma kanka, ka kunna wata fitina inda za ka faɗi ka mutu, baka san me Allah ta'ala zai abin da zai biyo baya ba. Saboda haka muna kira masu irin wannan hali tsoraci Allah, su ba kowa haƙƙinsa. Wadda ta zo daga baya, ka nuna mata, to fa ina da mata, za ki aure ni, to ina fa da mata, sanda Allah na so ki sani, ba za ta karki rena ta, ita ma za ta rena ki ba. Kai za ka yi karatu mai kyau, amma ka buɗe ƙofa dan yar boko ce, tana da certificate da digiri, ta iya turanci da kuma sai sai ta wulaƙanta wannan.
Dole a samu
So bai kamata ba, dan wannan zai haifar da fitina gidaje. Allah ya gyara tsakaninmu gaba ɗaya.
To Malam, sai saƙon na biyu take cewa sai ka ga mai gida yakan zaɓi matar da yake so, sai yake dawowa gida da sauri ranar girkin matar, amma ranar girkin ɗayan sai illa masha Allah, kuma asuba na yi sai gan shi ya fice.
To watakil nan akwai watakil ke ce dalili.
Na'am.
In har yana zuwa gun wannan lokacin, ba dai lokacin girkin ta bane, to yana da haƙƙi ne.
Na'am.
Yana da shar'iyya na je ɗakin ta. To sai dai kai kuma ka nisanci abin da zai haifar da matsala. Ina gani zai kyau ke da yake miki haka, sai ki bincika wa me ya faru ne. La'alla baki iya girki ba ne, kila baki iya gyara ɗaki ba, baki da hikima, baki iya magana mai kyau ba, Baki da tsafta, baki iya tarbo ba, baki iya yanga ba, baki iya abinda mata ke da shi na kwarkwasa da yanga da dafara ba misali.
Iya tarbo ba.
Kila shine dalili. Ita mace yar ado ce, awaman yunasha'u fil hilya wa fil khisam ghairu mubin, yi wacce aka halice ta akan ado da kyalkyal, wajen rigima ba ta da ƙarfi. Ki koyi wannan mana misali, la'alla wannan shine dalili. Idan ku duk abin nan da malam ka ambata na yi ma hada ɗoriya, amma bai daina ba, to nan sai ki zauna da shi, mai gida, me yasa kake kaza? Misali kai malami ne ko kuma kana zuwa makaranta, kila kaza kaza, kuma cikin magana mai taushi, la'alla ya gane. In duk yaƙi, ki haƙuri, ina tabbatar miki za ki samu nasara. Ba a taɓa samun mai haƙuri ba face ya samu galaba da yardan Allah. Sannan kuma ya ji tsoron Allah, mai irin wannan hali ya kiyaye. In kana ganin wance ta iya abu kaza ne, wance ba ta maka, kila kai ne baka ba da abin da ta yi ba. In tarba ne da kayan ado, kai ma wancan baka yi mata ba. Ka dai ji tsoron kar karkata zuwa ga wannan zuwa ga. Amma maganan ya dawo gidanta da wuri, to wannan ba za ki iya hana miji haka ba, amma ki kalli naki halayen inda yake da kasawa, ki maza ki ainihin gyara wannan kasawa ɗin.
To malam, mu karanta sako na ƙarshe a cikin wasiƙun da aka turo mana.
Na'am.
Malam Muhammad Geme nike gani yake ce, assalamu alaikum Africa TV 3.
Alaikum salam wa barakatuh.
To zama da kishiya shine ya kamata, amma kafin karanta wannan wasiƙa muna da wani kallaye. Assalamu alaikum. Malama Fatima daga Saudiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam marhabin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malama Fatima.
Aiwa, kuna lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ina gajiya?
Ba gajiya, alhamdulillah. Bismillah Malama Fatima.
Fama da jama'a. Iwa wallahi ina son lambar nafsin malamin da kake tare da shi ne.
To ba matsala, bari sai mun gama insha Allah, ko kuma ki tambayar control. Kina da wata tambaya?
La wallahi ba
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Yake cewa to zama da kishiya shine ya kamata mu maza idan za mu yi ma mata mu kishiya, to mu nemi marasa jahilci sannan mu aura. Abu na farko kuma mu dinga yi masu adalci wajen zamantakewa ta yau da kullum. Ra'ayin Muhammad ɗan Nijar da ke zaune a ƙasar Kamaru.
Kamar yadda ka faɗa malam can a matsayin jahilci.
Eh, ƙwarai da gaske. Wato ai dama kullum na faɗa akan yi magana a ce sifofin mace ta kirki, ina na maza na kirki.
Na'am. Ƙwarai.
Na farko matayenka in sun yi abin kirki ka ce kai wancan girkin ki wallahi yayi daɗi. Ko an tsuga ma gishiri da yaji kar ka sauke su, ka ce madalla kai sai dai gishiri ina ma da ɗan yi sama sama ne haka.
Ƙwarai. Ko da idanun suna hawaye malam.
Ƙwarai da gaske, kar ka ce kai da Allah wani abinci ne wannan, ka karya ta ai.
Na'am.
Ka gane? Ka ce wance girkin nan yayi, ina ma da gishirin bai kai haka ba.
Ya salam.
Ka katar alkhairi guda biyu, ka yabo ka yi suka, amma ta hanyar hikima.
Eh, ƙwarai sosai.
Amma in ka ce ku aikin ku kenan to kai ka iya ne kai? Ɗaya kenan.
Da za ka sa shi a ciki ko ba abun da zai yi.
Ba za ka iya ba, sai ka dinga rufar da gumi, kila ma ka ɓata girkin.
Mm. Mm.
Na biyu aka ce ka zama kamar wani irin zaki a waje mai kai farmaki, amma a gida ka zama kamar dambu.
Ƙwarai. Mm. Masha.
Yana da kyau. Ba an ce ka zama wani lusari, wani irin taɓal'us ba ne, wani dawakin zage, ko mijin ta ce ko mijin hajiya, la. Amma dai ka zama kana iya kare masifa a waje, a gida kar ka har ma a waje gidan ma ka kare. Amma abin da ake cewa ka zama wai kamar fanka ko AC, tana ba da zafi a waje amma a ciki tana ba da sanyi.
Ya salam, amma ciki tana ba da sanyi. Mm.
In ka shigo gida ka shigo cikin sallama, assalamu alaikum. Manzala yana gama ɗaya daga cikin sahabbai, ka yi ma iyalinka sallama albarka ce gare su.
Mm.
Amma ka shigo gida ba sallama, fuskar ka a ɗaure.
Murtuƙi.
Wasu ma in suka zo sai su fara harbi, sai su fara shurar kwano, wai a san mai gida ya dawo. Sai ka ce mutum mahaukaci, ba sallama, ba magana mai daɗi. An gane ko?
Yara ba walwala ba wasa.
Babu wannan ya zo da fuska a murtuki, an ɓata maka rai a waje, ka zo kuma ita takardar mu ɗin ba ta takardar ba ɗin ba, rataya aka bani misali. A kasuwa baka yi ciniki ba kuma ka zo kana fushi da ni, ko salare ba a biya ka kuma ka zo kana fushi da ni. Ita mai ta ci ne mai laifinta misali. Na'am. Saboda ya kamata da ka zo ka yi ta magana mai kyau, wance yaya mai ake ciki, yaya yara sun yi sallah, an ci abinci, yani kalam tayyib.
Mm.
Wannan muhimmin abu ne.
Na'am.
Mun faɗa cikin wasu Imam Ahmad bin Hanbal, ka ce da matarka ina son ka, wallahi duk ina son kike, wallahi duk duniya ba mace kamar ki, ba mai kyan ki. Ai ba ƙarya ba ne misali. An gane ko? Baba, kar ma ka ce babanki, baba, kar ka yi idafa a nan wurin. Ya ce in je zan je in same shi, ta san babanka ne, ta san babanta kake nufi. In akwai buƙatar bayani sai ka yi bayani. A taƙaice dole ne ya zamanto su mazaje ko in ce mu mazaje muna da irin wannan wato taqaniyat na zama da ainihin mataye gwargwadon hali.
Mm. To.
Saboda haka in ana maganan mataye na gari a samu kuma mazaje na gari, Allah ka samu na cikin su.
Mm. To malam, akwai waɗansu mutane wanda wani lokaci sukan shigo su gurɓata zamantakewa tsakanin kishiyoyi wanda ɗazu ka ɗan yi ishara a kansu kamar masu gulma haka wanda ka faɗa.
Eh. Eh.
Su wannan wani irin gudunmuwa suke bayarwa wajen ɓata zamantakewa tsakanin kishiyoyi?
To kaga wannan za mu je ga mataki na tara kenan.
Mm.
Mataki na tara na ainihin wato matakin zama da kishiya, toshe ƙofa a gaban masu gulma, waɗanda muke kira gulmawiya, mai sha'anin tsiya, mai son raba sunnar Mustafa.
Na'am. Na'am. Astaghfirullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ita kawai daga wannan gida sai wannan gida ɗin. An gane ko? Kuma cikin hadithin Ibn Umar cikin Bukhari da Muslim, dan hadisin Abu Huraira, manzon sallallahu yana cewa la yadkhulul jannata qattatun.
Na'am.
A wata ruwaya namamun. Qattati ba shi ba shiga aljanna. Qattati shine mai gulma, mai kissa da kini bibi misali. To idan na faɗa a baya sai bango ya tsage kadangare ke samun wajen shigowa. Da haka idan su waɗannan ma'aura, amarya da uwar gida da sauransu misali, idan ba su ba da ƙofa ba, wallahi ba zai yiwu ba. To amma akwai su, to amma mai ba da ƙofa shine shi miji. Idan bai yi abin da kuma zai ba da ƙofa ba. Saboda haka lallai lallai a hana irin wannan. Ba sai tsofaffi ba, akwai waɗanda suke takamar ai ƙawar mu ce.
Mm, yauwa.
Su ba su yi auren ba, wataƙila ma hasada ce a zuciyarsu. Ba su yi auren ba, Allah bai kawo mijin ba. Ganin wance ta yi aure, aure ai ni'ima ne ai. To sai baƙin ciki ya shige su. To ya za su yi? Sai su je mata sharri.
Su ɓata.
Ai kin ji kin ji, ai kin ji kin ji, ai mun ga mijinki wuri kaza, ai mun gan shi da wance, kuma duk ba gaskiya ba ne. Saboda haka a mai da hankali da abokanai. An ce abokanai iri uku ne ko ƙawaye iri uku ne. Akwai ƙawa wadda take kamar ruwa da abinci da numfashi ne. Kina buƙatar ta kullun. Wannan iyayenka su ne, kana buƙatar su kullun. Ka ɗauke su kamar ƙawaye. Misali mahaifiya ta kamar ƙawarki misali. Amma kin san wace irin ƙawa ce. Duk wanda zai gaya miki Allah to mutumin ki ne, mijinki shine number one a nan misali.
Akwai kuma ƙawa wadda take kamar abinci ne, kamar magani ne. Magani kana buƙatar sa ne in lalura ta taso misali.
Na wani lokaci. Mm.
Hajiyat kenan.
Mm.
Akwai kuma ainihin ƙawa wadda take kamar ciwo ne. Wannan ba a buƙatar ta kwata-kwata.
Na'am.
Saboda wanda za ta raba ki da mijinki ta kawo fitina, to ƙawa ce mai kama da ciwo ba magani ba. Sai ki mai da hankali, kina da hankali da basira da hangen nesa, kuma kin san inda kika dosa. Da haka da waɗannan tsofaffin da ƙawaye suna taka rawa wajen ɓata tsakanin kishiyoyi.
To malam, a nan akwai waɗansu kuma wanda alal misali wani ne ya zamanto yana son ya auri wannan baiwar Allah.
E ƙwarai, shine dama na uku da zan faɗa.
Sannan sai Allah ya ƙaddara ba su samu aure tsakaninsu ba.
Ƙwarai da gaske, na taɓa samun ɗalibi ne.
Idan ta je a gidan mijin nata.
Jazakallah khair, wannan ya faru ne.
Mm.
Ɗalibi ne wataran ya gaya min cewa ya yi aure sabo sabon aure, to suna tafiya da amaryar tasa irin shan iskan nan akan titi, sai 'yan sanda suka tare su. To shi mijin yana ƙoƙari ya yi ma 'yan sandan bayani, sai ita amaryar carab sai ta ɗauki maganar ta dinga gaya wa 'yan sandan baƙaƙen maganganu.
Astaghfirullah.
Suka ce to duk Hausawa ne. Suka ce ba da ke muke magana ba, ga mijinki.
Da mijinki ne.
Mijin da ya kalli fuskar matar sai ga idanunta malam ya rikide ya kasa sarrafa ta. Ya ce to da matsala. Ya lalaba ta, ashe ta gamu da wato masal jinni ne, aljannu ne suka shige ta misali.
Mm. Na'am.
Yake ya zo na ban labari da ya je gida yana mata ruƙuya, sai wani aljani ya bayyana ya ce ai turo ne aka yi jikinta.
Astaghfirullah.
Wanda kuka yi gasan neman aure, magana ka ta shigo kenan. Huna shahid.
Mm.
Cewa yi ba ita ba zama lafiya a gidanka ko da wadda za ta zo. Na haka an turo ne kuma ka zo kana karatun Ƙur'ani kana ko azabtar da ni ko magana dai mai kama da haka.
Na'am.
A shahidul muhim a nan, kaga ai wani ne ya neme ta aure kuma aka kasa shi, kamar da muke faɗa da Hausa, an kasa shi, ma'ana bai samu galaba ba, kuma bai amince da hukuncin Allah ba, domin da ya yadda me na turo aljani, ai shirka ce, ai kafirci aka yi, saboda an cutar da wani, kuma cutarwan matar an cuce ta, an cuci mijin da zaman gidan auren sai ga gare ta.
Mm. Mm.
To da yake daɗinta bawa mai tawakkali albarkacin addu'o'i, ruqya shar'iyya ba zai taɓa tasiri ba.
Ƙwarai.
Wala yuflihu sahiru haythu ata.
Haifu ata.
Aikin mai sihiri aikin banza ne, ɓoshoro ne, aikin babarodo ne, ba inda za shi. Amma dai akwai wannan tasirin wanda shi ma muhimmin abu ne, tsofaffi masu gulma, miyagun ƙawaye, da kuma wanda aka yi takara da shi kuma Allah ya bashi bai ce bai amince ba. Sannan na huɗu, na huɗu akwai abokanan ango.
To, eh. Bismillah.
Idan angon ya zama lusari, wai shi ɗan boko ne, sai ya taho da abokanan sai ƙatti su shiga gidan, sai su haifar da fitina.
Ya dinga barin gidan shi.
In suka shigo, ka san shi ɗan ba shi da wasa, shi da gaske ke Iblis, sai jefo sharri ya nuna masa ainihin matar taka, ita ma ta gan shi, abin da zai biyo baya yadda ka san alaƙa tsakanin shiɓar auduga da wuta ne.
Mm.
Daga nan sai balbali ya fara tsaka abin, saboda an bar Allah ne. Sai aka ce bin Allah maganin wayyo Allah.
Maganin wayyo Allah. To malam, ina ganin lokaci ya kusan ƙare mana, sai mu ƙaƙare da na 10 kenan tun da yanzu mun abun 9.
Na'am. Na 10 daga cikin abin da ke taimakawa ainihin wato zaman aure tsakanin kishiyoyi, ba na son kalmar kishiya, ina faɗa saboda ta haka kawai za a iya ganewa akai akai, an gane ko?
Na'am.
Wato ki yadda 'ya'yan 'yar uwarki naki ne, ita ma ta yadda da haka.
Na'am. Tamam.
Wanda wannan fili ne mai faɗin gaske, ana ba da misalinsa.
Sosai kuwa. Ƙwarai.
Har nake cewa lokacin muna yara sai a ce ka je ka kwana a ɗakin mamanka, ba ita ta haife ka ba kuma.
Ƙwarai.
To wannan ya kamata a raya shi. Sannan abu ne muhimmi su ringa cin abinci tare in zai yiwu. Wance na ƙara abinci, a to ki sa mana mu ci tare mana. Har ya zamanto kamar Hassana da Husaina ne misali, kamar na ce, an gane ko?
Na'am.
Su ringa cin abinci tare, komai nasu tare, kai har ma su dinga irin akwai adashin nan irin na mata.
Mm.
Sukan yi, akwai uwar adashi, wance da Allah ke min zubi zan biya ki.
Aiwa.
Wannan zumunta tana da amfanin gaske. Wani abu ya taso nata na dangi a gidansu, ta ɗauki kuɗi, wance na baki rance, na ma yafe miki wallahi.
Ya zama eh.
Wallahi in irin wannan rayuwar ta dawo, to sai matanmu sun koma kamar gidajen tabi'ai. Ba zan ce dai sahabbai ba tukun, gidajen tabi'ai.
Mm.
Da sai an samu ƙware-ƙwaren Madina a cikin al'umma, kuma Madina irin ta zamanin magabata ba irin ƙila ta ba.
Ya zamanto dai duk mm. Mm. Ya zamanto duk abun farin ciki ya sami na 'yar uwarta, na dukkan ya zamanto tana zuwa eh.
Madalla in ta samu farin ciki Ki tarayya da ita.
Na'am.
Yawwa, abun bakin ciki ki musharaka da ita. Ai an ce dan uwanka wanda ke maka tarayya cikin alkhairi da bakin ciki gwargwadon yanayi. Wannan ya kamata a same shi a gidajenmu na aure. Allah ka ba mu ikon aiki ba faɗa kawai ba.
Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Malam, to ina ganin kusan mun zo kan gaba sosai sosai.
To Allah ya samu dace.
Kuma muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Hayyakum Allah, barakallahu fina wa fikum, masha Allah.
Sai dai kuma a ƙarshe ina son cikin rabin minti, malam, a ja kunnen maza saboda mata sun aiko da wasiƙu da yawa cewa a ja kunnen su. To ina yin cikin rabin minti na ƙarshe kenan.
Gaskiya ne. Eh, abin da ni zan gaya wa maza, na ce maza ne ma ina ciki kenan.
Na'am.
Wato mu tsoron hadda kai malam, abin nan, hadda kai da kowa da kowa, duk kowane irin namiji.
Su mu kenan. Na'am.
Kowane namiji ya san cewa mace amana ce a hannunka. To ka riƙe daidai hali.
Na'am.
In za ka riƙe amanan ka riƙe, in ba zai ba gagara to ka san nai. Ɗaya kenan. Na biyu, sannan ka san Allah zai tambaye ka kan wannan amana ɗin in baka riƙe shi ba. In za ka riƙe, in ba za ka yi riƙewa ba shikenan sai ka san nai, dan kar ka tsaya gaban Allah, Allah ya kama ka. Sannan 'ya'yanku kar ka yadda ka nuna bambanci tsakanin 'ya'ya, wanda ban ambaci wannan ba cikin abin da ke kawo lalacewar dangantaka tsakanin kishiyoyi.
Na'am, malam.
Idan ka fifita 'ya'yan wannan, to wannan babban masifa ce a gida.
Na'am.
'Ya'yanka 'ya'yanka ne, kayan sallah ba bambanci, abinci ba bambanci, makaranta ba bambanci, maza da mata ba bambanci.
Na'am.
Shi ne nasiha ta da zan gaya mana taƙaice.
To malam, muna godiya sosai.
Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a je gida lafiya.
Allahumma amin insha Allah.
Kuma masu jiki Allah ya ba su lafiya.
Barakallahu fina fikum. Barakallahu fikum.
To yawa masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci ya muna halinsa, kuma insha Allah muna fatan dai abinda ba mu samu lokacin da ba mu samu muka bayar a wancan zama, muna fatan mun samu mun bayar da abun da ya kamata kuma mun cika alkawari cewa in san mun samu dama za mu sake dawowa. To muna godiya da dukkan waɗanda suka zauna gaban akwatin talabijin suka bibi wannan shiri. Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda suka kira, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda ba su samu suka kira, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da aminci da sa'ada a gidajenmu.
Amin.
Sannan kuma kar a manta masu niyyar ƙara amare a ringa daraja uwar gida a wajen amarya, saboda ita ma idan ta zo ta san darajar uwar gida, haka ita ma uwar gida ta san wannan wadda ta zo a gidanta abokiyar zama ce a gare ta, sai a zauna lami lafiya. A madadin ni da kuma wanda suka taya ni gabatar da wannan shiri nake cewa ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Wa jazakumullahu khair.
Ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, basan abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku agaje ni ƴan uwa, ku bani shawara. Me ya kamata wai na yi, ku bani shawara, ku bani shawara na bar tunka da warwara, ku bani shawara.